Masu kallo da sauraron mu, barkanku da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Tasha ɗaya tilo kawo maka har labarai daga faɗin duniya. Za mu leƙa wato gida Najeriya, a inda yau kotun ƙoli a Najeriya ta yanke hukuncin shari'ar da Atiku Abubakar na jam'iyyar PDP da kuma Peter Obi na jam'iyyar Labour Party suka shigar gabanta domin ƙalubalantar nasarar da Bola Ahmed Tinubu ya samu a zaɓen da aka gudanar a ranar 18 ga watan Fabrairun shekarar 2023. Kotun ɗaukaka ƙara dai ta yanke wato hukunci na cewa shugaba Bola Ahmed Tinubu shine wanda ya lashe zaɓen da aka gudanar a wato watannin da suka gabata na ranar 18 ga watan Fabrairun shekarar 2023. A inda shugaba Bola Ahmed Tinubu ya jaddada wato wannan nasarar tashi, shi kuma Atiku Abubakar na jam'iyyar PDP da kuma Peter Obi suka ƙara wato ɗaukaka ƙara domin ƙalubalantar wannan nasara tashi. A inda dai Atiku Abubakar na jam'iyyar PDP ya tafi jami'ar Chicago da ke birnin wato Amurka domin nemo wato bayanai da kuma takardu na shugaba Bola Ahmed Tinubu sahihai, wanda ya ce ya yi karatu a wannan makarantar, a inda ya binciko cewa shugaba Bola Ahmed Tinubu bai yi karatu a wannan jami'a ta Chicago ba. Da kallo da sauraron mu, idan har kana tare da mu a cikin wannan rahoton da za mu kawo maka, za ka ji mu da cewa kotun kolin Najeriya ta tabbatar da nasarar shugaba Bola Ahmed Tinubu. Yanzu kanin labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Makafin nan, idan har wannan shine zuwan ka na farko na tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsaf don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Kotun ƙolin Najeriya ta tabbatar da nasarar Bola Ahmed Tinubu. Wato kotun ƙolin Najeriya ta tabbatar da nasarar shugaba Bola Ahmed Tinubu na jam'iyyar APC a zaɓen shugaban ƙasar na shekarar 2023. Hukuncin na alƙalai bakwai ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Inyang Okoro ya ce, a ƙarshe, bayan warware duk wasu lamura game da ɗaukaka ƙarar, zan iya cewa babu hujjoji masu ƙwari game da ɗaukaka ƙarar, saboda haka an yi watsi da ita. Hukuncin kotun ta baya da aka zartar a ranar 6 ga watan Satumba, wanda ya tabbatar da nasarar wanda ake ƙara na biyu a matsayin zaɓaɓɓen shugaban ƙasar Najeriya, an tabbatar da shi. Wannan dai ya kawo ƙarshen duk wata turka-turka game da batun nasarar da shugaban na Najeriya ya samu a zaɓen da aka gudanar ranar 25 ga watan Fabrairun shekarar 2023. Kotun ta bayyana haka ne a hukuncin da ta zartar yau Alhamis, bayan ta yi watsi da ƙarar da jam'iyyun adawa suka ɗaukaka kan hukuncin kotun ƙorafe-ƙorafen zaɓen shugaban ƙasa. Tun farko, alƙalan kotun sun yi watsi da buƙatar Atiku ta gabatar da wasu ƙarin hujjoji kan cewa Tinubu ya gabatar wa hukumar zaɓe ta INEC takardar kammala karatu ta bogi gabanin zaɓen shugaban ƙasa. Atiku ya yi iƙirarin cewa takardun da Tinubu ya gabatar daga jami'ar jihar Chicago ta Amurka ba sahihai ba ne, sai dai bai samu gabatar da hujjojinsa ba a kotun ƙorafe-ƙorafen zaɓen shugaban ƙasa. A ranar 6 ga watan Satumba ne kotun sauraron ƙorafin zaɓen shugaban ƙasa da ta yi zamanta a birnin Abuja ta yi watsi da ƙarar da Atiku da Peter Obi suka shigar suna ƙalubalantar zaɓen na shugaban ƙasa. Sai dai rashin gamsuwa da hukuncin kotun ya sanya manyan jam'iyyun adawar da 'yan takararta suka ɗaukaka ƙara zuwa kotun ƙoli. A lokacin ɗaukaka ƙarar, Atiku ya bijiro da sabbin tuhume-tuhume guda 35 da ke sukar hukuncin da kotun farko ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Haruna Tsammani ta yanke. Alƙalan da suka yanke hukuncin sun haɗa da mai shari'a John Inyang Okoro da mai shari'a Uwani Musa Abba Aji da mai shari'a Muhammad Lawal Garba da mai shari'a Ibrahim Saulawa da mai shari'a Adamu Jauro da mai shari'a Tijjani Abubakar da kuma mai shari'a Emmanuel Agim. Masharhantan na cewa matakin ƙalubalantar zaɓen shugaban ƙasa bai taɓa samun nasara a kotun Najeriya ba, ƙasar da ta koma tafarkin dimokuraɗiyya a shekarar 1999 da kuma tarihin maguɗin zaɓe. Ƙarshen rahoton namu kenan.
Amma mai kallo da sauraron mu, zaka iya baje kolin ra'ayinka a dandalin comment section tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sai ya har labarai ba na shafcin giza ba. Haka kuma muna roƙar alfarmaka da cewa idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyonmu da zarar mun ɗaura su. Sannan kuma muna godiya kan yadda kuke turo mana da saƙonnin fatan alkhairi da ma yadda kuke jin daɗin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Hakan nasara ce a gare mu, kuma mun gode. Bisalam.